Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa wa ba'du. Yan uwa masu saurare game da kallon mu yau, insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin karatun wannan littafin mai albarka. Za mu Daliya ta Malam Ibn Nasir. Za mu tashi baiti na 23. Mun tsaya a baiti na 22, za mu tashi na 23, wanda shine karatu na shida. Inda malam ke cewa: alhu, lokacin ina yin wargi, bi ahdathi zamani, da musifun zamani, muragiman li unufiha, ina mai turbuɗa hancin musifun zamanin, ma'ana ina mai fin ƙarfin su. Abathal walidi, irin wasan ɗan ƙanƙanin yaro. Alwalidu shine yaron da bai daɗe da haihuwa ba, bai fi irin awa 1 ko 2 ko 3 ko makamancin haka ba, har zuwa yaro ya kai shekara 2 duk a iya ce masa walidu, amma daga nan ya halatta ma a ce masa tifl. Yawwa, amma dai yaro ko ranar da aka haife shi ne sunansa walidu, amma ba za ka ce tifl ranar da aka haife shi ba. Shi yasa jam'in waladu shine auladu. Shi kuma ko mutum ya kai shekara 100 waladu ne, ka iya ce masa waladu in kai ya kai ka haife shi, waladu ne shi a gurinka. Amma ba za ka ce masa walidu ba, saboda walidu bai jima da haihuwa ba. Ba zai yiwu ka samu ɗan shekara 5 ka ce masa walidu ba, balle ɗan shekara 40 ko sama da haka a ƙa'idar luga. Sannan jam'in walidu ɗin nan da bambanci da jam'in waladu. Jam'in waladu shine auladu, jam'in walidu shine wildanu. Shi yasa can Allah yake cewa yawma yaj'alul wildana shiba, ranar da Allah zai sa wani wuni ne Allah zai kawo shi, zai saka wildan, yara jarirai da ba su jima da haihuwa ba, shi ban za su zama masu farfara. Aga Allah bai ce yawman yaj'alul aulada ba, dan ya nuna maka zaran gwaninta ta larabcin Alqur'ani. Almustadi, yaron da yake yin wasa da kwakwa. Murkhal ina ne, ina mai sakakken linzami, daga al'irkha'u, sakin abu. Ina mai sakakken linzami, ma'ana ba a riƙe linzami na ba, ma'ana ba a control ɗina, duk abin da na ga dama sai na yi. In yaro ya zo zai barna, za a ga ba hana shi ake ba, sai dai a ɗauki abin barnar, saboda mai linzamin sa a sake yake, shi komai sai ya yi. Ya rudu kulla lubanatin, ina hora kowace lubana. Lubana ita ce ƙanƙanuwar buƙata, buƙatar da ba buƙata ba. Kamar wace irin buƙata kenan? Kamar wace irin buƙata? Mutum ne yana da gida na kwanciya, yana da shimfiɗa, yana da katifa, yana da filo, sai ce shi ba zai kwanta akan filon ba sai an sa wa filar rigar filo, sai an sa wannan filar riga tukun zai kwanta kai. Ah, to idan ba a sa riga ba, me zai same shi na cutuwa? Ba abin da zai same shi, amma ya sharɗinta lalle sai an sa riga fulo. To wannan yake nuna buƙatar ba buƙata ba ce, tunda zai iya rayuwa lafiya ba wannan buƙatar. To wannan lubana sunanta. Akwai kuma buƙatar da mutum ba zai iya rayuwa babu ita, zai iya rasa ransa saboda rashin ta. Zai ce a larabci ake ce mata alhibatu. To ina mai sakakken linzami, ina hora kullum lubanatin, duk wata buƙata, ko da ba buƙata ba ce, kawai na ga dama sai in ce ina son kaza kuma sai an mun, saboda ɗan yaro ne. Marihan, ina mai yin galla, biha, da wannan buƙata, marhal fuluwi, irin galla ta alfuluwi, dukushin doki, almukhdidi, wanda yake mai zabirin linzami. La akhtashi zufran, ni bana jin tsoron farci, wala naban, bana jin tsoron fika. Wato azzufur wan nabu kinaya ne da ya ce baya jin tsoron su, kinaya ne yake yi ga burin musiba, ma'ana bana tsoron musiba shine bana jin tsoron farce da fika, saboda a namun jeji daga wanda yake yaga in ya kama mutum ya yage shi da baki, sai wanda kuma zai yakushe shi da yatsu. To kenan idan mutum ya shiga matsi, zaka da Laraba suna cewa kana huwa bainan dhufri wan nabi, ina tsakanin wato farce da kuma fika, ma'ana yana cikin musiba ko ta ina. Allah ya tsare mu. La tashi zufran wala naban, bana tsoron farce, bana tsoron fika, ma'ana bana tsoron musiba. Wala ashja, bana bakin ciki, libaini, saboda rabuwa da mugawwirin, wanda ya shiga gauru, ma'ana wanda ya shiga kwari.
Au munjidi, ko kuma wanda ya shiga najidu, ma'ana wanda ya shiga tudu. Abin da yake nufi, ina yaro bana damuwa da waye ya kusance ni ko waye ya nisance ni. Dan yaro ƙarami sai kaga babarsa ta mutu, amma radda ta mutu sai kaga yana kyalkyala dariya, bai san me ya faru ba. Kaga wala ashja kenan libaini mugawwirin aw munjidi. Dan yaro ƙarami sai ga musiba ta faru, iyayen suna ta ƙwalla kuka a ranar, amma shi zai iya riƙe su yana dariya. Saboda me? Saboda bai san me ya faru ba. Kaga ai wannan shine rakhiyya balin din. Waddaharu silmun, zamani yana zaman lafiya da ni. Ka san zamani ba abin da ya kashe musiba a duniya. Zamani, inna Allah huwa dahar, Allah shine daharu, shine mai canza komai, shine mai tsara komai. Abin duk da zamani ya kawo sai ya gusar da shi, in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa malam mai ishiriniya a baitinsa mafi yaban manzon Allah, inda yake cewa himmarsa ta fi ƙarfin zamani sallallahu alaihi wasallama. To wannan baitin ya fi kowanne baiti nuna zarangwaninta barin yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wal hudubu, musibu kuwa manya manyan al'amura, gawafilin duk sarraf kana gabarana, ba ruwansu da ni. Duk musiba ma ba mata matso kusa da ni, can take uzurinta, saboda ni in ta same ni ba bata same ni ba, ban san ta same ni ba, sai dai ta sami iyayena, saboda ina yawo. Wal aishu ghaddun, rayuwa tana danya. Wal amani, su ko burace burace, burace burace jam'in umniya, buri, ina son kaza, ina son kaza. Amma mafi yawancin umniya burin da mutum yake a zuciya amma ba ya tashi ya nema, shine umniya. To wal amani, burukan da ba sai na neme su ba ma, hobbadi su suke zuwa suna min hidima, jam'in hafidu, mai hidima. Ma dauhatun fi nanatun aw rawdatun bi khamilatin aw fi yafa'in anjadi. To daga wannan ma din sai an tsallake baiti, ma din sai an tsallake baiti 12 kafin a samu mahaɗinta. Wannan yana daga cikin sirrin wannan littafi na Daliya da in mutum ba nakalta sai ba, ba zai san yadda abubuwan suke ba. Nan wasu siffofi zai bayar, sai mu cire ma ɗin mu ajiye ta, sai mun je wancan baiti tukunna, sai mu ɗauko ta mu dawo da ita. Yace mu kaddara dauhatun, ko kuma to kawai mu tsaya a nan. Insha Allah ta'ala zuwa karatun gaba sai mu fara daga nan ɗin inda bayanin zai fi haɗewa da wancan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.